Muna da tambayoyi guda biyu a gurguje, saboda muhimmancin su zan amsa. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace, malam, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi, amin. Yace, malam, dan Allah menene hukuncin maiƙo a ruwa mai tsarki, ruwan alwala ko wanka? Maiƙo idan na abu ne mai tsarki, to malamai wasu suna cewa za a iya yin wanka da wannan ruwa ko a yi alwala da shi, matuƙar babu waninsa. Amma idan da waninsa, to a yi da wanin ya fi a yi da shi. Amma matuƙar babu waninsa sai shi, to ba za ka yi taimama ba, dole ka yi amfani da shi. Ina fata an gane. Ruwa ne maiƙo na miya ya shiga cikinsa, ko kuma gasar koko, an gane ko? Ko kuma maiƙo na turare. Kaga duk wannan maiƙo maiƙo ne, amma na abu mai tsarki, domin ana sa shi ma a jiki, ana ci. Yanzu miya in ta taɓa jikinka sai kai sallah, sallar ta yi? Kaga ashe kenan abu ne mai tsarki. To dan ta shiga ruwan alwala, wasu malamai suka ce har yanzu yana nan a ruwa mai tsarki, dan ita ma abu ne mai tsarki. Ba ta kai sallah, in ya zo a cikin ruwa shikenan kuma ya zama najasa. Da haka wasu malamai suka ce dan turare ya zuba a cikin ruwa, ga maikon ana gani, ba za a yi taimama ba, wannan ruwan yana nan a matsayin ruwa mai tsarki, za a yi alwala da shi. Sai dai in akwai ruwan da ba wannan ba, wanda shi turare bai zuba ba, ko maikon miya bai shiga ba, ko gasar koko bata zuba ba, to wannan shi yafi a madadin wannan. Amma ko da an yi da wannan ɗin kuma an yi daidai, ma'ana alwala ta yi, wanka ya yi. Ina fatan fahimci wannan. Kuma ba za a taɓa yin taimama ba in dai da irin wancan ruwan, domin Allah ta yi walam tajidu ma'an, ba ku samu kowane irin ruwa ba, ana nufin mai tsarki, sawa'an ruwan da gasara ta shiga ne, ko ruwan da maikon miya ya shiga ne, ko ruwan da turare ya shiga ne, wannan duk yana shiga ƙarƙashin ma'an. Sai in ba a same shi ba ne, fatayamma Musa idan tayyiba, sannan ake taimama. Ina ba ta an gane. Tambayar sa ta gaba ya ce, sannan kuma malam, menene ma'anar idarwa da mutane suke cewa wai ba a gamawa sai dai a idar? Wannan yana daga cikin kalmomi na takallufi. In aka ce takallufi, ci da ƙarfi. Da idarwa da gamawa duk ɗaya ne. An gane ko? Balma kalmar gamawa shine abin da shari'a ta tabbatar, ba idarwa ba. Ba sallah bace sai a ce ya idar da sallah ko? Hajji sai dai a ce ya idar da hajji ko? To ana cewa gama sallah, gama aikin hajji. Fa idza qudiyatis salatu, qudiyat me kenan? Gamawa. Fa idza qadaytum manasikakum, bima'ana atmamtum, akmaltum, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Da haka gamawar shi yafi dacewa sama da idarwar. Amma shi Bahaushe haka ya gani sai ya ce a ce idarwa. Kamar maganar fansa ne da kuma me siya. Shi Bahaushe wai ba za a ce an sayi Qur'ani ba, sai dai a ce an fansa. To amma Qur'ani ana siya. Malaman musulunci duk abin da suka rubuta a littattafansu siya suka ce, ana siyan Qur'ani, ana siyar da Qur'ani. Amma shi Bahaushe sai ce sai dai a ce an fansa. Wayan an ce an siya ai ba a girmama ba, wanda ita kalmar fansar ita ce rashin girmamawa a shari'ance, domin bawa shi ake me fansa. Shi ko Qur'ani ba bawa ba ne, abu mai kima shi ake me siya. Daga Qur'ani ya fi cancanta ka ce an siya ba an fansa ba. To daga irin waɗannan kalmomin sau da dama in muka faɗa, wancananka da duhun kansu sai su taso su yi ta hayaniya, amma maganganu ne a fili a ilimi. Kamar kalmar ya mutu ne da kuma ya faku. Me ya faku? Ya faku. Musulunci mutuwa ya ce, amma sai su ce wai ba za a ce annabawa sun mutu ba, sai dai a ce wai annabi ya faku. To me fakuwar? Duk annabawa da duk wani mai rai ma Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul mauti. Kuma Allah ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da darajarsa da martabarsa ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai mai mutuwa ne, su ma za su mutu. Kuma Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum. Da haka wannan shine abin da shari'a ta tabbatar. Da haka waɗannan kalmomi da ake faɗar su da Hausa.
Abin da ya kamata mu sani, ko da Bahaushe shi yayi wani abu ne na saka ya zance, to amma fa bai da hujjar kuma ya zo ya canja abin da shari'a ta tabbatar. In ka faɗa kai kuma a ce kayi laifi. Dan yanzu a haukan wani, kai da ka ce annabi ya mutu sai ce kayi laifi, bayan ga aya ƙararrafa ta faɗa, sai ce ai fakuwa za a ce. Kai da ka ce an sayi Ƙur'ani sai ce kayi laifi, tare da wannan shine rubuce a cikin littattafan ilimi fa, sai ce an fansa. Shi kuma ba inda ya isa ya kawo maka inda aka ce an fanshi Qur'ani. Domin fansa akwai ta a Larabci, siya akwai ta a Larabci. Fansa anewa abu ne mara kima, siya anewa abu ne mai daraja. Bawa ne ake cewa an fanso shi. Wa in yatukum usara tufaduhum, in sun zo muku suna fursunonin yaƙi sai ku fanso su. To Qur'ani fursunan yaƙi ne? Fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Fidya fansa, fansa yantar da bawa ko aikata fidya, fansa kai. To da haka dai mu gane ya ƴan uwa masu albarka, kalmomin da shari'a ta zaba mana kuma ta yi amfani da su, su suka fi dacewa kuma su ne suke daidai. Ba wani wanda zai zo ya maka wani kwalangwasan maganarsa ya kautar da lafuzan shari'a ya kawo nasa, kuma a ɗauka wai nasan sun fi na shari'a daidai. Idan ka ce kalmar fansa girmama Qur'ani ne, to kenan Allah da ya ce za a siya, ko malamai da suka ce a siya, ko sahabbai da suke siya, su kuskure suka yi? Idan ya ce ka ce annabi ya mutu kayi kuskure, fa kuwa ita ce daidai, to kenan Allah da ya ce annabawa za su mutu kuskure yayi? Wal iyazu billah. Rashin sanin kimar su ne? Wal iyazu billah. A'a, wannan shine daidai. Daka alhaqqu min rabbika fala takunanna min almumtarin. Wannan gaskiya kenan daga wajen Ubangijinka, kar ka zama cikin masu kokonto. Wannan kokonto ne. To wannan dangane da tambaya ta farko kenan. Mai tambaya ta biyu ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya kara malam lafiya. Amin, Allah ya kare mu baki ɗaya. Yace malam, dan Allah tambaya nake, babana ne yake aike na wajen wani malami, ina kai masa kuɗi, shi kuma yana bashi rubutu ko garin magani, har ma wani lokaci zai ce a kawo masa zabi ko abinci dafaffe za a yi sadaka. Sai ce shin ya halatta in ci gaba da aiken ko bai halatta ba? In bai halatta ba, ya ya kamata in yi? Bisalam. Bai halatta ba, domin abin da yake nunawa gwargwadon abin da tambayar ka ta nuna, ba malami ba ne, boka ne. Duk wanda zai ce a kawo kaji ba malami ba ne, boka ne. Yana daga cikin kurakuran malam Bahaushe cewa bokaye malamai. Wannan ya sa mutane suna rikicewa su gane waye malam, su gane waye boka. Domin boka ma ana ce masa malam. A'a, boka boka ne, malam kuma malam ne. To maganar cewa ya zaka yi, zaka yi irin abin da Annabi Ibrahim yayi ne. Daman Allah ya ba da gamammiyar ka'ida, duk ɗan da ya samu matsala da mahaifinsa to ya karanta tarihin Annabi Ibrahim yayi koyi da shi. Shine Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda ya komo gare ni. Waye wanda ya komo gare shi? Annabi Ibrahim. Inna Ibrahima lahalimun awwahum munib. Ibrahim mai komawa ga Allah ne. To ta yaya a matsalar iyaye Annabi Ibrahim ya koma ga Allah? Shine yana girmama babansa, yana masa biyayya, amma banda a cikin saban Allah. Da Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Allah ya ce mun yi wa ɗan adam wasiya ya bi iyayensa, ya kyautata musu. Uwarsa ta ɗauki cikinsa rauni kan rauni, ta yaye shi a cikin shekara 2. Sai Allah ya ce ka gode min, ka gode wa iyayenka, makoma kuma a wajena take. Sai ce amma fa in suka sa ka ka saba min, kar ka bi su. Abin da ya faru shine Annabi Ibrahim mahaifinsa mai bautar gumaka ne, mushriki ne, kafiri ne. Ya umarci Ibrahim da ya bauta wa gumaka, Ibrahim yaki. An gane ko? A madadin Ibrahim ya biye masa ya bautar gumaka, sai ya canja ya koma ya nemi masa wa'azi.
Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya ya abati la ta'budu ash-shaytana inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya ya abati inni akhafu ay yamassaka 'adhabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya qala salamun alayka. Daka a madadin ka biye wa mahaifinka ya tura ka ka karɓo masa rubutu, ka karɓo masa layu, ka karɓo masa garin magani, ka kai zabi, ka kai abinci, a'a, wa'azi za ka yi masa. Ya babana, ka same shi a yanayi mai kyau, a lokaci daidaitacce, ƙila bayan sallar asuba, ƙila bayan sallar isha, lokacin ƙwaƙwalwa ta ɗan yi sanyi, gari ya daidaita, ba tsananin zafi ba, ba da tsakar rana ba. Zafin rana ta caza maka kai kuma ka zo ka ɗora mar, kar kai haka. Amma musamman yayi bacci ya tashi, an yi sallar asuba, an tashi ka zo gaishe shi, to a nan sai ka ce baba ina da magana, zai fi baka attention. Idan kuma ba wannan lokacin ba ne, to ka tabbatar duk lokacin da zaka yi masa wa'azi ya zama baya jin yunwa. In so samu ne ka fara kawo masa abinci mai daɗi ya ci ya ƙoshi, ka kawo masa ruwa mai sanyi ya sha, ya ce wani Allah ya maka albarka, sai ka ce to daman baba ina da wata magana, to zai baka attention. Ba wannan lokacin sai kai masa wa'azi, baba ni ina ganin malam wani fa kaza kaza da kake tura ni wajensa ko bokawa ne, ba malami ba ne, boka ne, abin da yake yin nan fa kaza kaza kaza, da hujjojinka da dalilanka, hujjojinka na ayoyi da hadisai da kuma na yau da gobe da suka tabbatar maka cewa boka ne. Kamar magana kai masa zabi, me alakar addu'a da zabo? Ba su da alaka kwata-kwata. Zabo daban, addu'a daban. Shi yanka ibada ce mai zaman kanta, Allah bai haɗa ta da addu'a ba. Yanka daban, addu'a daban. In zai maka addu'a, ya maka addu'a dan Allah, ko ba haka ba? Amma ga wata addu'a da an yi sai an yanka, ƙarya ne, tsafi ce, babu ita. Babu wata addu'a da aka ce in an yi ta sai an yi mata yanka. Ina fata an gane. Allah ba a bashi cin hanci, ballantana ka ce dole sai an yanka masa kaza, sai an yanka masa kaza. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Duk dabbar da kuka yanka, Allah ya ce ku kuke cinye kayan ku, da jinin da tsoka duk a wajen ku yake tsayawa. Ko yankan da Allah ya ce mu yi, biyayyar yake so ya gani, amma ba naman ba, naman ba ruwansa da shi, naku ne. To da haka duk kai masa amfani da kalmomi da dalilai, kuma kana da wasu misalai na masu bin bokaye da yadda ƙarshen su ya ƙare, da ma wasu bokaye yadda su ma ƙarshen su ya ƙare, duka kawo ka gaya masa cikin girmamawa da mutuntawa da tausassan lafazi. Idan ya fahimta ya ce to Allah ya maka albarka, na gane, zan yi tunani, shikenan. To kaga kai daga nan dai an jajan layi, ka tsayan masa da hujja, ko ba haka ba? Idan ya tuba, wanda shi ake fata, bai daina ba, falillahi alhamdu. Kuma in so samu ne, zo masa da azkar na annabi, ga zikirin kaza, ga zikirin kaza, duk na manzon Allah. A madadin wannan baba, wannan ya kamata siyo masa Hisnul Muslim, ka zo masa da shi. To idan ya yadda ya karɓa, falillahi alhamdu, haka ake so. Idan bai yadda ya karɓa ba, yayi maka irin abin da annabi mahaifin Annabi Ibrahim yayi masa, aragibun anta an alihati ya Ibrahim, ma'ana ya nade maka tabar makunya da hauka, ni zaka ga wa kaza kaza, yan sabon addini, yaro mara kunya, tun kafin a haife ka muke kaza muke kaza. To in ya taso maka da irin wannan, ba taso masa zaka yi ba, sai ka ce Allah huci zuciyarka, na baka lafiya, amma kar ka sake zuwa aikin, kar ka sake zuwa. Kai ta wani abu, muna yara muna almajirai, malaman mu suka koya mana a makarantar allo, lokacin an fiyayen shan taba, yanzu taba ta kusa karewa. A lokacin idan ka aike mu shan siyo taba, dan in ka aiki almajiri ya ki zuwa sai a dake shi. To sai alarmomin mu suka ce ku karɓa ku siyo musu magi. Da mutum ya ce siyo taba, ya kaje ka siyo man magi su ta ya tabbar bambamin banza, ka bar shi da magi ruwansa, ko ka siyo masa dai wani abu wanda ba haramun ba ne ka kawo mai, ka ce ai ni na ɗauka magi kace, ai ni na ɗauka kaza kace. To kaga wannan ma wata dabara ce. To da haka dai idan ya tubure, to kai kuma ba za ka saba wa Allah dan ka bi shi ba.
Domin Allah madaukin sarki ya hana hatta iyaye ai musu biyayya cikin me? Saban Allah. Fala tuti'huma wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. In sun ce sai ka saba mun, karka bi su. To cewa karka bi su kuma ba a ce kai musu rashin kunya ko tsageranci ko kaza ba, sai kai musu tattausan lafazin da Annabi Ibrahim ya baban sai ya ce salamun alayka, na bakka lafiya. Shi mahaifin yana cewa la in lam tantahi la arjumannaka, sai na kashe ka da jifa, wahjurni maliya, fita ka bar min gidana. Sai ya ce salamun alayka, na bakka lafiya. Kuma Annabi Ibrahim bai ki bin umarnin mahaifinsa ba, da ya kore shi daga gida ya fita. Shine Allah ya ce sanadiyar ma fitarsa ce yasa na azurta shi da ƴaƴa Isma'ila da Ishaq. Falamma atazalahum wama ya'buduna min dunillahi wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Haka wani hanin ga Allah baiwa, idan mahaifinka ya kore ka daga gida sakamakon kafi shi gaskiya akan addini, wallahi wannan kore sai ta zame maka alkhairi. So da haka wannan shine abin da Allah ya ce, wannan shine hukuncin Allah, shine abin da ya wajaba kai ka aikata, kuma shine abin da ya wajaba mahaifinka shi ma ya sani. Ba dan ya haife ka yana nufin kuma zai sa ka ka saba wa Allah ka bi shi ba, a'a, Ubangiji halitta ka yayi. Da haka umarnin Allah da haƙƙin Allah akan ka yafi nasa, shi haifar ka yayi, haifa kuma bata kai halitta ba. A gurguje, a cikin mai da martaninmu ga sarkin kame-kame, akwai wata katobara da yi a cikin maganarsa ta cewa Zahabi ma sufi ne. Shamsuddin Zahabi almajirin Ibn Taymiyyah ne, kaulan wahidan, ba saɓani. To bari mu ji